117,000 aka cire kuɗi aka kai shi asibiti, total ɗin kuɗinsa ya dawo naira 115,000. Wannan kuɗi kuma da aka samu manya, mun je Abuja, mun je wajen Ahmad Musa, su suka ba da wannan kuɗin. An ba mu dala a Abuja, sannan an ba mu miliyan 3 a Abuja.
Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, Ibrahim Abdullahi, wanda ya kasance manaja ga Umar Bush, ya tattaro dukkanin kuɗaɗen da aka samu a sakamakon tallata sa da ya yi da kuma alkhairan da mutane suka rinƙa turowa yana ajiyewa Umar Bush ɗin kafin ya bayar da wannan kuɗi. Ibrahim ya yi wallafa a shafinsa na sada zumunta inda yake cewa a yacce ya tsara so ya yi ya tara wa Umar Bush maƙudan kuɗaɗen da zai dogara da kansa da shi da Sadiq. To amma sai aka dinga ziga Umar Bush ɗin da Sadiq ɗin, inda ake tunanin shi Ibrahim ɗin yana ɓoye kuɗaɗen ne domin ya zalunce su. Ibrahim da ya fuskanci irin zargin da ake yi masa, tuni ya fara janye jikin shi daga cikin wannan tafiya ta Umar Bush da Sadiq, wacce suke yin wasan kwamedi a shafukan sada zumunta. Cikin wata sanarwa da Ibrahim ɗin ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya fara da cewa: "Assalamu alaikum, sakamakon abin da yake faruwa tsakanina da Umar Bush da Sadiq har janyo wasu suke zargin ko matsalar kuɗi ce ta haɗa mu, ko an bani kuɗi na riƙe na hana su, ko kuma ina ba su kuɗi kaɗan ina riƙe ragowar. Yau cikin hukuncin Allah mun zauna a kasuwa bisa jagorancin iyayen gidanmu na kasuwa tare da 'yan uwa da abokan arziki. An kira mahaifin Umar Bush tare da wakilin Sadiq, an yi lissafin abin da muka tara musu sanadiyar bidiyoyin da nake yi musu. Mutane suna ba mu kyautar kuɗi, an cire haƙƙinsu an ba su kamar yadda shaidu suka tabbatar. Yanzu babu wani haƙƙi na kuɗi ko wani abu a tsakanina da Umar da Sadiq, sai dai zumunci kawai da mutuntakar juna. A ƙarshe ina godiya ga dukkan 'yan uwa da abokan arziki bisa addu'a da karamci da aka yi min. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, na gode," in ji Ibrahim Abdullahi, wanda ya wallafa wannan saƙon a shafinsa na sada zumunta. Tuni dai mutane suka rinƙa jinjina wa irin dattakon Ibrahim da kuma amanar da ya riƙe na tafiya da Umar Bush har duniya ta sansa da Sadiq. Sai dai daga baya kuma ba su saka masa da abin alkhairi ba, inda suka fara zargin shi da cewar yana ɓoye kuɗaɗen da ake bashi. Ibrahim da ya ce waɗannan kuɗi abin da ya yi nufin yi da su shine zai tara musu shine sannan ya ba su jari da za su dogara da kansu. Daman can Ibrahim Abdullahi yana da sana'arsa, shahararren ɗan kasuwa ne a kasuwar Singa, ba wai da yi musu bidiyo ya dogara ba, amma dai yana da burin ya ga ya kyautata wa rayuwarsu ta yacce za su tashi su dogara da kansu su ma. To sai dai an samu shaiɗan ya shiga a tsakaninsu, inda ya haifar da zargi. Ga dai cikakken bidiyon da shi Ibrahim Abdullahi ɗin ya yi a lokacin da yake miƙa musu haƙƙinsu a hannayensu.